Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna nan cikin garin Makka muka samu labarin rasuwar uba, kaka, dattijo, shugaba, jagora, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Allah ya ji kansa ya masa gafara, Allah ya sa da shi da rahama, Allah ya girmama ladansa, Allah ya shafe laifukansa, Allah ya sa kabarinsa ya zama dausayi daga dausayin aljanna, Allah ya kiyaye shi azabar kabari da firgicin kabari, Allah ya yafe masa, Allah ya raya zuri'arsa, Allah ya sa ba su ta kyau. Yadda ya faranta wa masallatai a Najeriya wanda shi kansa bai san iyakacinsu ba, da makarantu na addinin musulunci, da al'umma waɗannan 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 da ya taimaka musu a rayuwarsa, Allah ya faranta masa. Ni a guri na Alhaji Aminu Ɗantata ba aboki ba ne, shi sa bana wasa da shi. Suna da ƙarancin shekaru kaɗan suka haɗu da mahaifina a ainihin Bakori, nan gidan Alhaji Lambawan, gashi nan a bakin titin Bakori a kan hanya. Yana da ƙarancin shekaru, mahaifinsa yana zuwa da shi, ni ma kakana ina zuwa da mahaifina wannan gurin da kakata wadda ta haifi mahaifina, wanda kabarin mahaifin kakana da kakata suna nan yanzu haka a Bakori. An san mutanen Kano, musamman mutanen Tsaure, nan kusa da ainihin kusa da Bici, mutane ne 'yan kasuwa. To kakana da kakata sun tafi da mahaifina Bakori, a nan suka haɗu da Alhaji Amir Ɗantata suna da ƙarancin shekaru. Kuma har Allah ya sa mahaifina ya shigo garin Fage, har Allah ya ba shi zuri'a tun daga kaina da 'yan uwana. Ba mu daina wannan zumunci ba da mahaifina da ya haɗa mu da Alhaji Aminu Ɗantata. Ba na mantawa littafina na farko kamar shekara 50 da wani abu yau, mai suna Mu Bar Saɓo Mu Tuba. Alhaji Aminu Ɗanta shi ya fara zuwa ya ƙaddamar da littafin akan naira 35,000. Ba na manta wannan. Kuma ya taka rawa dukkanin makarantar mahaifina da mahaifiyata. Kuma Alhaji Aminu Ɗantata ya taka babban rawa wajen gina abubuwa waɗanda suka shafi addinin musulunci. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Ina maimaitawa, yanzu haka kabarin wanda ta haifi mahaifina da wanda ya haife shi suna nan a Bakori. Kasuwanci ne ya kai su, Allah ya musu rasuwa. Mahaifina ya gaya min gidan da komai, kuma na je na samu Alhaji Barau Bakori nan kusa da gidan Alhaji Lambawan, na same shi mun tattauna da shi, har ma na je gidan suka ce ka zo karɓar gado, na ce a'a, ai bai ce mu karɓi gado ba. Gidan duk da bai wuce an ce ko bakwai da sisi ko nawa ne dai, yan ƙasa ce haka. Allah ya musu gafara. Alhaji Aminu Ɗantata ya taka rawa gani ƙwarai wajen aiki na alkhairi. Allah ya masa gafara. Muna shirin in an ce a Madina za a binne shi, za mu hau jirgin ƙasa maza mu je Madina ai jana'izar da mu, in kuma a Kano ne yan uwa sun ɗauke mana. Allah ya raya, Allah ya sa ya huta. An yi babban rashi yanzu wanda ya rage mana dattijo a Kano, Alhaji Tanko Ya Kasai. Allah ya raya masa zuri'a shi ma, Allah ya ƙara masa tsawon rai. Alhaji Ubali da ya rasu, Nasiru Ahali ya rasu, Galadiman Kano ya rasu, Baba na Begu ya rasu. Dama su ne haka suka ɗan rage mana tsofaffi. Allah ya ji kansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.